أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a 27 ga watan uku, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 19 ga watan tara, miladiya ta haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda yake ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, helkwatan jihar Nasarawa, wanda jurana irin cewa mun saba karanta wannan littafi mai albarka, littafi Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun ƙara shi kitabu da'awat, wanda insha Allah yau za mu tashi kitabul umurul manhiyu anha, littafin da malam zai karanta da mu wasu al'amurori ko wasu abubuwa wanda aka yi hani musulmai su aikata. Babi na farko a cikin wannan littafi shine babi na 254. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba makarantar manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babu taharimul gibati wal amru bi hibzil lisan. Babin da malam zai karanta da muharamcin gulma da kuma umarnin da aka yi musulmi ya kiyaye harshen shi. Kar ka kuskura matsayinka na musulmi ka rinka yin gulma. Ai mun san gulma ko? Menene gulma? Ana ɗaukan maganan wani a kai wani ko? Shine gulma. To a matsayinka na musulmi ka kiyaye gulma. Sannan kuma wajibi da ka rinka kiyaye harshenka, kar ka rinka faɗan abin da bai dace ba. In duk abin da ka faɗa ranar tashin alkiyama da ka gani, in ba ka tuba ba, ko in ba wanda kai gulman sanya ya yafe maka ba. Malam Salihu Usaimin ya ce a sharh qala al-mu'allif rahimahullahu fi kitabihi Riyadus Salihin. Mawallafin littafi Imamun Nawawi, Allah shi masa rahama, a cikin littafin sa Riyadus Salihin Ya kawo babu tahrimul ghibati wa wujubul hibzil lisan, babin da malam yi akan haramcin gulma da kuma wajibcin kiyaye harshe. Summa zakar idatul ayati fi hazal ma'ana. Haka ya ambaci wasu ayoyi wanda suke fassara ma'anar da malam ya kulla babin. Wal ghibatu bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam hina qala li ashabihi. Manzo Allah yayi bayanin me algiba lokacin da ya faɗa masabansa, a tadruna malgiba, shin kun san menene giba? Qalu, sai saban suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne suka sani. Qala, sai manzon Allah ya ce, algibatu zikra akhaka bima yakrah, shi da ka ambaci dan uwanka ga abin da bai so. Qalu, suka ce, ya rasulullah, ya manzo Allah, ara'aita in kana fi ahi ma taqul ma aqul, ya manzon Allah, idan shi dan uwana din kuma yana aikata abin da na faɗi din. Qala, sai manzo Allah ce, in kana fihi ma taqul faqad aktabtuhu, in ya kasance yana aikata abin da ka faɗa din, to kai gulman shi. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattu, in kun baya aikata abin da ka faɗi din, to ka kirkira masa ƙarya, ranar tashin alkiyama kuma Allah zai tambaye ka. Malam Salihu Usaimin ya ce, falgibatu min kaba'ir dhunub, giba yana daga cikin manyan laifuffukan da Allah ba yafe su, allati la tukaffiruha as-salatu. In ji Malam Salihu Usaimin ya ce sallah ba yafe su, wala sadaqa, haka sadaqa ma, wala siyam, haka yawan azumin ka, wa gairi hada sun min a'malis salihah, cikin abubuwa na kyawawa. Ai mun karanta hadisan baya, manzo Allah sallallahu alaihi ce in mutum mumini a lokacin da ya zo ya alola ya wanke hannunsa, to duk abin da ya taba na laifi da hannunsa, a ƙarshen ruwan wanke hannu din ya zubar da wannan laifin gaba ɗaya. Haka idan ya kurkura bakinsa. To amma idan ka yi gulman wani, shi sai ya yafe maka laifinka tsakaninka da Allah. In ka roƙi Allah ya yafe maka, Allah zai ga ba wai Allah bai da daman ya yafe maka abin da ka yi wani ba ne, amma bai ɗora maka haka ba. Ina ba ta mun fahimta. Allah a ganin damansa in ya ga dama da iya sa kowa a aljanna, amma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin ga 'yan aljanna ga 'yan wuta. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa ita wutan nan Allah sai ya cika ta da kafiran mutane da kafiran aljanu, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. A hadisi Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin aljanna ma sai ya cika ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar tashin alkiyama Allah in ya gama sa 'yan aljanna a cikin aljanna baki ɗaya, a wuta babu wani mai imani, domin akwai musulman da sun aikata laifin da sai sun je wuta. To lokacin da Allah zai cika aljanna, sai Allah ya ce wa mala'iku, ku je ku duba ku ga duk wani mai imani a cikin wuta, ku ciro shi. Ce, ya Allah, rami mu gane su. Allah sai ya ce mala'iku, da ku gansu da alaman sujada, wa'innan gaɓoɓuwa na sujada din wuta bai ci. Ka aikata laifin da ka aikata, an zo mizani an gwada, laifinka ya rinjaye ayyukanka na alkhairi, Allah ya kaddara sai ka je ka shiga wuta. To akwai lokacin da za a ciro ka, saboda ka mutu da imani, ka mutu a matsayinka na musulmi. To lokacin da aka ciro duk masu imani musulmai daga cikin wuta, to sai Allah subhanahu wata'ala ya tambayi aljanna, kin cika? Ce, ya Allah, ban cikan. Manzo Allah ya ce sai Allah ya sake halittan wasu bayi wanda ba su taɓa laifi ba, sai Allah ya cika aljanna da su. To irin waɗannan laifuka da kai na gulma, ka je ka kai maganan wannan ma wannan, ka kai maganan ma wannan ma wannan, don wai ka burge shi. To wa'innan laifuka ɗin sai in masu shi Da kai da su sun yafe maka. Sai sa wani hadisi manzo Allah ya ce: "Atadruna manal muflis? Kun san waye wanda aka yi gwanjan kayansa?" Sabai suka ce: "Wanda bayi da silai, bayi da kwabo." Sai manzo Allah ya ce wanda aka yi gwanjan kayansa shine wanda ranar tashi alkiyama zai zo da sallah mai kyau, da azumi mai kyau, da ayyuka na gari mai kyau, amma ya ci naman wani, ya zagi wani, ya zubar da jinin wane. Sai ya ringa ɗiba a cikin sallan sannan da ya yi ana biyan su. In bai gama biya wa, manzo Allah ce sai a ɗebo laifinsu kuma sai a loda masa a kansa, sai Allah ya kora shi wuta. To kaga yadda aka yaudaro su kuma a ce wai haƙƙi tsakanin wane da wane, ko mai hakkin bai yafe ba, wai Allah zai yafe. To ina wannan hadisin? Ina wannan hadisi? Kar wani ya yaudare ka, balantana a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na malami, ka yi zalunci, ka ce akwai istighfarin da zai yafe maka wannan zalunci da ka zalunci mutum ɗin. A'a, wannan haƙƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam ɗan uwan shi, sai mai yaƙin ya ce ya yafe. In ba ka bar ranar tashi alkiyama cikin sallanka da azumin ka daɗi ba. Allah ya samu dace. Mala ya ce walal gaira min a'malis salihat, haka wasu ayyuka din na ayyuka cewa bal tabqa ala mawazina da ta nan tana nan a cikin mizani. Qala Ibnu Abdul Qawi, mala Ibnu Abdul Qawi, Allah shi masa rahama, fi nazamil adabi, ya kawo a cikin wani tsarinsa na waƙa na adaba, ya ce wa qad qila sugural gibatu wan namima wakiltahuma al-kubra ala an-nassi ahmadi. Yace hakika suna cewa gulma da hada guri ƙaramin laifi ne. Yace dukkan su guda biyu suna daga cikin manyan laifuffuka yanda manzon Allah ya faɗi alal nassi ahmadi. Duk da yana gwada mana me yana daga cikin manyan laifuka, gulma da annamimanci. Malam ya buɗe farkon babi ɗin da ayoyi, daman ya ɗauka makansa tun a farkon karatunmu na Riyadus Salihin, a muƙaddimansa ya ce duk wani babin da zai buɗe, in akwai ayan Alkur'ani da ke da alaƙa da babin, to sai ya kawo. In akwai hadisi, to sai ya biyo bayan wannan hadisi ɗin da shi wannan abin da yake bayani na Alkur'ani ya fassara, hadisin manzon Allah ya fassara shi. Wannan kuma shine hanyar Ahlus sunnati wal jama'a. In an ce Ahlus sunna, masu bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Ahlus sunna. Ko sun sa ma kansu suna ko ba sa ma kansu suna ba, ko sun nasarta kansu da wata ƙungiya ko ba su nasarta kansu da wata ƙungiya ba, in dai mutum yana bin karantarwar manzon Allah, shine Ahlus sunna. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗe ce wala yaktab ba'dukum ba'dha. A farkon ayan mai Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran minaz zanni inna ba'dha zanni ismun. Ko Allah ce ya ku wa'inda suka yi imani, ku nisanci mafiya yawan zato, inna ba'dha zanni ismun. Wani zato din akwai, wani shashin zato din laifi ne. Ka gan shi ya fito yana tafiyansa, ka ce tun da kaga ya fito ta lungun nan, ya fito waje kaza ne, ya je shashanci, haramun ne. Allah ce wala tajassasu, kar ku rinka binciken kwakwan mai yan uwanku. Ka ga shi da daddare a wani lungu yana tafiya, ka rinka bin sa a baya a baya. Ba a buƙatar mai imani ya riƙa, ko da ka gan shi ne a matsayinsa na ustazu, ka gan shi suna tafiya da wata mai ƙonannen gashi, kar ka ce ashe ustazun nan ma haka yake. A'a, ka sa masa mafita, ka ce ba mamaki za ta musulunta ne, Ko ba mamaki ta musulunta ne, amma da ka ga wanda suke nasabta kansu da addini, ko wanda aka san bayin Allah ne masu ƙoƙarin bin sunna, to da ga da iya bakin ƙoƙari wajen makala musu abin da bai dace. Ha, ku bar ustazan na kawai da kuka gansu, ai a riga da gemu ne kawai suke. Wannan kuskure ne. Allah ce inna ba'dha zanni ismun wala tajassasu. Allah ce wala yaktab ba'dukum ba'dha. Ko kar shashin ku su ringa gulman shashi. Allah subhanahu wataala ce ay hibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maita. Shin yanzu ɗaya daga cikin ku da ya so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Allah ce fakaritum, wallahi ba za ku so haka ba. Allah ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Wa'innan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu tanibu kathiran min az-zanni inna ba'al dhanni ismun wala tajassasu. Kar ku rinka bincike na kwakwab na sharri. Akwai bambanci tsakanin tahassus da tajassus. Tahassus bincike na alkhairi. E, kaga wane ya bai kuce na kyau da ya fito masallaci ne. Amma tajassusi bincike na sharri. Annabi Ishaq ko Annabi Yaqub, baban Annabi Yusuf alaihi salam, me ya ce ma yan Annabi Yusuf? Fa zafata hasasa min amri Yusuf wala tayasu min rauhillah. Ku je ku binciki halin da Annabi Yusuf yake ciki. Bincike na alkhairi kenan, ba bincike na sharri ba. Bincike na sharri ba a san mu rinƙa yi ma ƴan uwanmu. Don mutumin da yake bincikan ya ga laifin wani, to sai Allah ya kunyata shi ko a tsakiyar gidan shi ne. Kar ka zama kai kullum kana son ka iya gane wani mai laifi ne, kai kullum kana son ka ga laifin wani, to in ba wani ikon Allah ba, abin da yake aikatawa din kai ma sai ka aikata. Sai za a sake labuza wanda ba su dace ba, kamar ka ce wani ɗan bidi'a ne. A'a, ba naka ba ne, ballanta na babban kalma ce ai wani mushriki ne, ai wani kafiri ne. A matsayinka na musulmi, wallahi ka kiyarci ga faɗin haka, don shi kalma na kafirci baya faɗuwa ƙasa banza. A'a, in dai ka jefa, in ya je wajen wancan da ka jefa mushi ba da samu gurin shiga ba, shi ba kafirin ba ne, shi ba mushrikin ba ne, to yanzu za ta dawo wajenka, da ta dawo wajenka, ka kafirta kanka. Kuma mafiya yawa ɗabi'un wasu daga cikin mu da aka samu haka ne, mutum baya ƙungiyanka shi ɗan bidi'a ne, in mutum bai yadda da malaminka ba shi ba ahlus sunna ba ne, duk sunnansa. Wannan kuma kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, inna Allah tawwabur rahim. Lallai Allah subhanahu wataala mai karɓan tuba ne, Allah kun mai jin kai ne. Wa qala ta'ala, a wani ayan Allah madauke ce wala takfu ma laysa laka bi ilmun, kar ka kuskura ka bi abin da baka da ilimi akai. Kar ka aikata abin da baka sani ba. Ai babban malamin nan, Allah shi gabata masa, Abdurrahman Al-Akhdari, ya ce wala hilu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Ko kar ka kuskura ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah cikin baka sani ba. Wa yas'al ulama'a, tambayi malami, ka yarda da malami ya baka fatuwa, ka ɗori tsakaninka da Allah, ka yarda da shi, kamar tambaya ya baka ansa ba daidai ba, to yanzu ranar tashin alkiyama laifi na kan shi, laifi na kan shi. Kama a shekarun baya ana samun malaman da ce ƙwallo ma jihadi ne, ce ƙwallo ma jihadi ne, saboda an daki malamin da wazo biya, a ce ƙwallo ma jihadi ne, ya sha naira, a ce ƙwallo ma jihadi ne. Wai idan wancan ƙasan suka yi ƙwallo da ƙasan musulmi, ƙasan musulmi ta ci, to yanzu ba a yi jihadi ba. Wannan kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka kuskura ka bi abin da baka da ilimi akai. La tattabi ma laysa laka bihi ilm, ma laysa bika bihi ilmun, kar ka bi abin da baka da ilimi akai. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna sam'a Ji da ka ji, ba ka ji ba kana ganin ba komai. Wal basara, haka gani, ba ka ga abin da kake so ka gani a Facebook ba, kana ga ba komai. Ba ka ji abin da kake so ka ji ba, kiɗe-kiɗe ne, abubuwan da ka ga dama ka ji. Allah subhanahu wataala ce wal fu'ada, da abin da ka kulle a cikin zuciyanka ya zama ka aƙida. Kamar yadda 'yan sallah raka'a ɗaya sun kulle sallah raka'a ɗaya ya zama musu aƙida. Kamar yadda 'yan Kala Kato sun kulle, sun yadda cewa su ba za su bi maganar manzon Allah ba, ba za su bi maganar manzon Allah ba. Allah subhanahu wataala ce kullun ula'ika, dukkan wa'innan abubuwan nan, kana anhu mas'ula. Ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ka. Facebook ɗin da ka buɗe, kaga tsiraici, kaga al'aura, baka tuba ba, ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ka. Allah ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka da kanka. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya munana, munin zai koma kan shi. Allah wani Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba ya rage maka abin da kai na alkhairi komin kashi. Haka Allah ba zai ƙara maka laifin da kai komin kashinsa ba. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Allah subhanahu wataala ce duk abin da ka aikata komin kashinsa, ko da ƙwayan zarra ne. Ai mun san zarra ko? Me zarra? Na? Abin da ba a ganin sa da ido, malamai suka ce zarra shine ka ɗauki jan kiyashi na, ai mun san jan kiyashin nan ko? Ɗan ƙarami jan kiyashin nan, ka kasa shi kashi 70, kashi ɗaya shine zarra. Abin da ba za ka gan shi ba sai da microscope, tabaran hangen nesa, ba irin wannan tabarau ɗin ba, a'a, shi na musamman ne na ganin wannan. To wannan abin shine atom, shine zarra. To in ka aikata komin kashin sa, Allah subhanahu wataala ce ran tashi alkiyama wallahi na alkhairi sai ka gan shi, na sharri ma sai ka gan shi. A ranar kafuri ne ce ina ma da ya zama ƙasa, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafuri zai ce kaitonsa da ma ya zama ƙasa, domin lokacin da ga an yi hisabi ma wannan akuya da wannan akuya, ma wannan tinkiyan da wannan tinkiyan, ma wannan saniyan da wannan saniyan, kowa yana gani. Kafuri ya ga bala'i a wannan ranar. Allah zai, bayan sun riga da sun gama ramawa tsakaninsu, Allah da ya ce kunu turaba, duka ku zama ƙasa. Idan zama ƙasa gaba ɗayansu, a ranar kafuri ce ya laitani kuntu turaba. To wannan alƙiyaman ne har wani dai yaudare ka ya ce ka ci abin da ka ga dama, ba komai a lahira, ran da kowa yana ta kan shi. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowane mutum yana damuwan kansa ne a wannan ranan. Wallahi kowane mutum na damuwan kanshi. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildanu shiba, as-sama'u munfadirin bi, kana wa'du rabbika maf'ula. Na? Kana wa'duhu maf'ula. Alƙawarin Allah zacecce ne. Alƙawarin Allah zacece ne, kana wa'duhu ko maf'ula. Alƙawarin Allah zacecce ne. To wannan duniyan da wanda sun fi ka daraja a gurin Allah da kima a gurin Allah sun fi ka sun tafi, wannan duniya ne za ta yaudare ka, ka yi abin da ka ga dama ka ce ba komai. A wallahi da komai. Tun da lokacin da aka zo karɓar rayuwanka za ka iya gane cewa da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce in an zo karɓar rayuwan bawan Allah na gari, mala'iku da zo masa a siffa mai kyau, suna ma lallashinsa, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Bawan Allah ba nagari kenan. Haka idan bawan da ya aikata abin da ya aikata wanda ba bawan Allah na gari ba, to yanzu mala'iku da zo masa a mummunan yanayi. To yanzu kai da ka san wannan a matsayinka na musulmi, Hadda ka ci abin da ba naka ba. Ɗan adam yana da mantuwa. Malamai suka ce Allah ya kira mutum mutum ne likasrati nisyani, saboda yawan mantuwansa. Yanzu wani yana je cewa da Allah ku bar malam, waye yanzu bai cin haramun? Sai ta ku bar shi kawai, yana faɗa ne don shi ma bai samu dama ba ne. Eh, shi ma bai samu dama ba ne. Wani ma saboda ya lalace ne maka yanzu zamanin Annabi Shaho ne, wai a kori Annabi Shaho. A'udhu billahi. Wai da annaba ma ake izgile, wai akwai wai zamanin Annabi Shaho ne, kowa ya gira bansa, duk abin da ya zo maka kawai ka ɗiba ka cika mara mara ma duk ka ci, wai ba komai. Wai yanzu an shiga zamanin lalura ne kawai. A cikin cewa waye ma dai tsaya na binciken halal ko haramun? Da aka samu wani fajiri ma ce, malam, ku da kuka san halal da haramun, mu kan kowanne ya zo kawai. Wallahi, wallahi, wani fajirin mai anguwa ne, ba yanda an siya gida ne ba a gurin shi, ya zaki sai ma ka ce ka ji tsoron Allah, ka san wannan dukiya da ka ci ba haramu ne. Ce ku ne malamai, ko san halal da haramun. Izgili. Akwai ranar da kuma wallahi mutum zai ɗan da na sani, zai ɗan da na sani. Walau ista alfan summa alfaini ba'dahuma wala budda yawman tasiri ila kabari aya gafilan fal mautu bi qurbi yamra'u ajaddad bikal ayyamu wa nafsu taharau ka annaka min hadibil manun mubarra'u. Kai kana ganin game da mutuwa shikenan ba za ka mutu ba, kana gaba ruwanka da mutuwa, kana abin da ka ga dama. Je ka makabarta ka gani mutanen da suka mutu, je ka kira wani in ka san ya mutu inda ya taso, kuma ya mutun kenan. Kuma mutuwa din ba shi ba ne ne ha, ba shi ba ne ƙarshen. A ina ba shi ba ne ƙarshen. Tsayuwa gaban Allah, ya tsaya gaban Allah. Sai sa wani malami ya rubuta littafi ya ce Nihayatuz Zalim, ƙarshen azzalimi, ya ce shine tsayuwa gaban Allah. Mutum zai duba dama, ba abin da zai gani sai aikinsa. Ya duba hagun, ba abin da zai gani sai aikinsa. Ya duba gabansa, in ji manzo Allah, ya ce ba abin da zai gani sai wuta. Ya duba baya, ba abin da zai gani sai wuta. Manzo Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku roki Allah ya kare ku, koda idan ka tsaga dabino ka ba da kyauta, ka ce ya Allah, wannan dabino da na bayar, ya Allah, na bayar ne don kai, ya Allah ka kare ni daga shiga wutar jahannama, ko da tsagin dabino. To amma da samu duk wannan ba damu ba ne. Kowa bukatansa ya arziki, kowa bukatansa ya sa, ya sa, ya sa a cikin, ya sa a cikin. Kuma duk shekarun ban ji wani mawaƙi, wani malami mai hikima ya ce yanda za ka shekara 1000 a ƙara maka 2000, wallahi ba maka wata sai an kai ka kabari. Akwai wanda yanzu yana kabari ya fi shekara 5,000 yana nan kuma a kabarin, kuma ya yi rayuwarsa ma ya gama. Ballantana mu rayuwar mu ne 60 ko 70. Duk wanda bai yi arziki ba sai ya kai shekara 60 ya samu arziki, ba zai ji daɗin arzikin ba. In ma ka samu arzikin da kana shekara 60, kana da 'ya'yan shekara 40, to yanzu na Allah Allah giwa ta faɗi kowa ya ɗibi nama. Ana Allah Allah giwa ta faɗi kowa ya nemi, na ce mai gadin nan ba ya matsa mana. Eh, mai gadin nan ya matsa mana. Ana Allah Allah ka mutu. To mu da muke da irin wannan rayuwar, manzon Allah ya ce rayuwar al'umma 60 ne ko 70, kaɗan ne suke iya wucewa, kaɗan ne suke iya wucewa. Yanzu mu duba mu ga a shekarun baya, shekara ba 8 baya, ina karatun nan ware babu gilas, amma gashi a yau sai da gilas. Eh, a shekaru 10 baya kai na ba burbura, gemu na ba burbura, amma yanzu kan gashi da burbura, gashi gemun da burbura. Wani lokacin ma da haka ne bakin ka rasa, Allah ba da tsawon rayuwa mai albarka. To wannan yana gwada maka ba kenan an kusa da shiga ƙasa, an kusa da shiga ƙasa. Sai ya sa kafirai ranar tashin alƙiyama in suna ihu a cikin wuta suna neman agajin Allah, Allah ce awalam nu'ammirakum ma yatazakkaru man yatazakkaru fi wa ja'akumun nadhiru.
Ba mu rayar da ku ba? Wanda mai wa'azi dai wa'azantu. Ba mu aiko muku mai gargaɗi ba? Abdullahi da Abbas ce mai gargaɗi manzon Allah. Ikrima ce mai gargaɗi furfura, furfura. Sai sa malamai suke ce akwai wani lokacin da wai mala'ikan mutuwa, wallahu ta'ala a'lam bisa, wai mala'ikan mutuwa kai ziyara ma Annabi Musa alaihi salam. Sai Annabi Musa ya tambaye mala'ikan mutuwa, ya ce lokaci ya ne? Ce a da sauran lokaci ya dan aiko maka 'yan sako. Wani lokaci sai wai mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Musa, lokaci ya yi ne? Sai ya ce lokaci ya yi. Ce baka aiko min da 'yan sako ba. Ya ce duba kanka, sai farin gashi. Ce duba gemunka, farin gashi. Ya ce to taso ka zo. Dafa ƙasa ya zo. Kaga mai 'yan sako kenan sun zo. Sai yasa duk wanda kaga ya kai wannan state na shekaru ɗin bai nutsu ba, kai akwai abin tausayi. Kaga mutum ya yi farin gemu yana caca, kaga mutum ya yi farin gemu yana shan giya a matsayinsa na musulmi, kaga ya yi farin gemu yana neman karuwai. Kai, wannan abin tausayi ne, wannan abin tausayi ne, abin tausayi ne. A lokacin da ya kamata ya nutsu, yana kusa da kabari, a lokacin da ya kamata ya shiga taitayinsa, sallolin nafila da sallolin farilla, sallan farilla ba zai wuce shi ba, saboda yana ganin alamun cewa ga alamun mutuwa zo, a lokacin kuma yake sheki ayansa. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu san wannan mutuwa din kowane ɗaya daga cikin mu zai mutu, za a ajiye mu a gaban Allah kuma za a tambaye mu. Allah ya ce a wani aya din, ma yalfizu min qawlin, ba wani maganan da mutum zai furta, illa ladayhi raqibun atid, face yana tare da mala'ikun da yake tare da su, sannan kuma suna kiyaye da abin da ya faɗi. Lokacin da aka zo karɓar rayuwanka, mala'ikan mutuwa ya zo da mala'ikai biyu da za su taimaka mushi. Malamai suka ce wa'innan mala'iku biyu su za su rinka karɓar ranka tun daga ƴan ƙurin ƴan yatsa, ba ana ce rai yana ƴan yatsa ba ne, tun daga ƴan ƙurin ƴan yatsa, in ran ya zo maƙogwaro, sai mala'ikan mutuwa kuma ya karɓi wannan rayuwa. Allah ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Sai mala'ikan mutuwan ya zare, shikenan ba ka faɗi. Su wayannan mala'ikun da suke tare da kai ɗin nan, duk abin da ka aikata sun rubuta, sai su nade su ba mu innan mala'iku din, su kuma su za su kai wajen Allah ranar alkiyama, kuma da a zaro ma kowa ya karanta. A rannan kafir ce wa mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Yace wannan wani irin littafi ne? Duk girman abu yana ciki, duk kankanta abu yana ciki. Allah subhanahu wataala ce abin da kuka aikata ne gashi nan da ku gan shi. Allah bai zaluntan kowa. Don haka mu iya bakin ƙoƙari mu da sauran rayuwa ke tare da mu, mu gyara ayyukanmu tsakaninmu da mahaliccinmu. Malam Salihu Usaimin ya ce a sharh, Malam ya ce qad sabaqal kalamu min ayatil ula, haƙiƙa bayanai sun gabata game da aya na farko, wala yaktab ba'dukum ba'da ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Amma al-ayatu thaniya, amma la ce aya na biyu, fa hiya qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukaki, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ay la taqfu ma'anansa la tattabi ma laysa bika bihi ilmun, kar ka kuskura ka bi abin da baka da ilimi akai. Kar ka ce Allah ya ce, alhali Allah bai ce ba. Kar ka ce manzon Allah ya ce, alhali manzon Allah bai ce ba. Kada ka kuskura ka ce Allah ce tashi in taimake ka, a ina Allah ya faɗi? Gurgun da bai tashi ba shi Allah ba zai taimake shi ba? Ko wanda yake kwance a gadon asibiti shi Allah ba ya taimakon shi? Kaga wannan ya riƙe bakinmu ko? Ko kuma ka ji mutum ya ce maka gaskiya yar Allah, Allah ne ya ce maka gaskiya yar shi? Allah da ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Allah bai aiba ba, aibe shi ba, kuma ba abin da yake kama da Allah, Allah shi kadai yake. Kada ka kuskura ka furta abin da ko ka bi abin da baka da ilimi akai. Malam ya ce wa hazan nahyu yashmalu kullu shay'in.
Wannan hanin ya gama dukkan komai. Kullu shay'in laysa laka bi ilmin fala tattabi'u. Duk abin da baka da ilimi kar ka bi shi. Arada anhu fala tattabi'u, arada an, ko da an bijiro maka da shi baka sani ba, wala tatakallam fi, kar ka yi magana ciki, li'annaka ala qata, domin kai magana kai kana kan kuskure. Wa haza iza kana bi nisbatin lima tansibuhu ila Allah wa rasul. Wannan fa abin da aka danganta zuwa ga Allah da manzo, an kana muharram min ashaddil muharramat ithman. Wannan yana daga cikin haramun din da yafi tsanani a cikin haramun. Iza qulta masalan qala Allah ta'ala kaza wa kaza, misali ka ce Allah ya ce kaza da kaza, wallahu lam yaqulu, alali Allah bai faɗi ba. Aw tufassiru al-aya bima tahawahu la bima tadullu alayhi al-aya, ko ka fassara aya ba a yanda manzon Allah ya fassara ba, kawai da son zuciyanka ka fassara aya da son zuciyanka, kamar yadda yan Kala Kato, yan Qur'ani suke fassara aya, suke masa sarin gatari. A shekarun baya ya ce maka wala tajassasu, wai kar ka je Jos. Da yan Kala Katon da an kuna sauraron karatun su haka suke yi, amma yanzu da aka sami yan Kala Kato na zamani, yan Qur'aniyun, su kuma suna fassara Alkur'ani ne da Larabci kawai. Sai mutum ya fassara maka yan Alkur'ani kawai da tsagwaron Larabci din, alhali akwai fassarar Larabci, akwai fassarar shari'a. A shari'a idan an ce sallah, abin da ake nufi addu'a. Khuz min amwalihim sadaqatan, ko har zuwa wa tusalli alaihim, inna salatika sakanun lahum. Sallah addu'a a yaren Larabci, amma kuma a shari'a ita ce ma'abuciya ruku'i da zar. Allah ce aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layl inna qur'anal fajri kana mashhuda. Aqimis salata darafayyan nahar wa zulfa min al-layl, ko innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at dhalika zikra lizakirin. A'a, Alqur'ani man da ka fassara shi sai yanda manzon Allah ya fassara. In ka fassara ba yanda manzon Allah ya fassara ba, sai mu tambaye ka. Akwai tambayoyi da yawa wanda yan Qur'ani ba za su amsa ba. In ka je kawo maka yanda aka ce a yi sallan azhar raka huɗu, suna da shi. Sai ka mai kayan masu ce maka ai Alkur'ani Allah ya ambaci sallah a gurare 17, sai ya sa rako'i 17. A'a, mun ji, kawo mana inda Allah ya ce sallan azhar raka huɗu. Da Allah ya ce sallan azhar raka huɗu, me dan karanta? Da Allah ya ce in yi ruku'i, ya ake ruku'in? Sai za lokacin da muke tattaunawa da mai sallah raka'a ɗaya, ya kawo ayan wala ta kana baul hasmi istasawirul mirab har zuwa waharar raqiyan wa anab, ya ce gashi Annabi da kawai ya tsaya ya faɗi yayi raka'a ɗaya. Nace masa to na ji Allah ce waharar raqiyan wa anab, ya ne ruku'in? Yace mun ruku'i ya sananne ne a Larabci. Nace a Alqur'anance, ya Alqur'anance ya ke ruku'in? Dan ɗauki kafa na ne in dora a kaina, ko kuma dan kwanta ne daga kafa na sama? Ko sai ya bayani Allah subhanahu wataala ce me warka umar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ya ake ruku'in a Alqur'ani? Kawo yanda Allah ya ce ka ɗora hannunka akan guyoyinka shine ruku'i. Kuma wallahi ba ɗan Qur'ani ɗin da ka sa masa wuƙa a makogoron sai ya kawo maka wannan. Inda ka sa masa wuƙa a makogoro cewa ba za ka ɗaga ba sai ya kawo, wallahi ba zai kawo ba. Akwai abubuwa da yawa wanda ba za su iya kawo ba. To kuskure ne ka fassara Alkur'ani ba yanda manzon Allah ya fassara ba. Fassara Alkur'ani yanda manzon Allah ya fassara shine aqida na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Mala yake cewa la bima tadullu alaihi al-aya, ba abin da yake ne faqal qulta ala Allahi ma la ta'lamu, ka faɗa ma Allah abin da baka da sani. Wali hadha sayati al-hadis. Mala ce don haka ne ma da mu kawo wannan hadisin. Manzon Allah ya ce man qala fil Qur'ani bi ra'ayihi, duk wanda ya faɗi magana game da Alkur'ani da ra'ayinsa, falyataba'a maqaduhu minan nar, ya tanadi makomansa wuta. In ka fassara Alkur'ani Ba yanda manzon Allah fassara ba. Misali, zalikal kitab ko wannan littafi, wata littafi. In ka ce Alkur'ani, manzon Allah ya fassara ka. In ka ce Attaura, manzon Allah ka fassara. In Allah ya ajiye ka a gabansa da kace zalikal kitabu, kace Alkur'ani, a gurin wa ka samu riwayan? Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa ko Abdullahi dan Mas'ud? Dole sai ka ɗauko tafsiri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah subhanahu wataala ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah war rasul, atiiu Allah war rasul wa ulil amri minkum ko fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya akan ko me, farudduhu ila Allah, kuma wajen Allah, war rasul, kuma zuwa wajen manzon Allah. Ai ko wancan satin sai da muka buga wannan misalin. Ka tambaye dan Qur'ani zalla. Allah ya ce mun yi jayayya, yanzu mun yi jayayya da yan Kala Kato da yan Qur'ani zalla ko? To Allah ya ce mun yi jayayya, mu mai da abin zuwa ga Allah. To a ina da mu samu Allah mu je mu faɗa mushi? In sai ce littafin Allah ne, Allah bai faɗi ba, ya ce dai zuwa ga shi, ko ba haka ba ne? Allah subhanahu wataala ya ce me? Mu bai da shi zuwa wajen manzon Allah. A ina da mu samu manzon Allah? A Alkur'ani akwai inda Allah ya ce manzon Allah ya rasu? A wa ma Muhammadin illa rasulun ne karkalan min qablihi rusul afa imala. Shi in manzon Allah ya rasu, innaka mayyitin, Allah ya ce manzon Allah da ka rasu. A cikin Alkur'ani ina Allah ya ce manzon Allah ya rasu? Ka tambaye dan Kala Kato, in mun yi jayayya ya gwada mana wajen da za mu je mu samu manzon Allah. Ya gwada mana wajen da za mu je mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bai gwada mana wajen da za mu je mu samu manzon Allah ba, to Allah ya ce mun yi jayayya, mu mai da shi zuwa ga Allah, mu mai da shi zuwa ga manzon Allah. To ya gwada mana ina za mu je mu samu Allah, mu mayar masa, Allah ya ba mu amsa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hanyar tsira shine bin hanyar manzon Allah arsal da sahabbai. Sai sa Imam Malik ya ce malam yakun al yawma izan dinan, duk abin da zamanin manzon Allah bai zama addini ba, lam yakun al yawma dinan, yau ba zamanin Imam Malik ba zai zama addini ba. Na'am. Malik ce wala hilu li ahadin an yufassara ayatan min kitabillah, baya halasta ga ɗaya daga cikin mutane ya fassara aya daga cikin Alkur'ani huwa la ya'lamu ma'anaha, alhali bai san ma'ananta ba. Wa inna ma yufassiruha bi zanni wa tahmin, kawai ya fassara ta ne da zato ko da wani ɗemuwa. Li'anna al'amr al-khadi, don wannan al'amarin al'amari ne mai hatsari. Yanzu ba Allah da ya halicce ka ba, ko gwamna ne ka canja masa maganarsa, ko shugaban kasa ne, kana tunanin daga kwana lafiya? Ba a watannin baya, wata ɗaya ne ma ina gani, wani ba kawai ya ɗauki hoton wani shugaban ƙasa ba ne, kawai ya gwada shugaban ƙasan baya da lafiya ne, jami'an tsaro ba sun nemo shi ba. Wancan da aka ce ko? Ina tsammanin wasu a cikin sun san shugaban ƙasan. Wancan da aka kama to balantana maganan Allah, maganan Allah ka faɗa ra'ayinka. A gurin wa ka koyi ilimin karatun fassarar Alkur'ani? A gurin wa ka koyi karatun hadisi? Kawai ka ɗauki translation na wani malami da ya fassara Alkur'ani, kai ma ka zama mufassiri? A to idan haka ne, me yasa baka ɗauki littafin likitanci kawai ka ɗauka ka karanta, ka je babban asibiti ka sa barin kaya, ka ɗauki wuka ka da mutane ba? Zai yiwu Alkur'ani ne zama abin wasa? Aboci akwai wani mai shayi ba, mai shayi ne ba, wasu malamai suna tattauna matsala ba, sai mai shan tumule tsona bakin shi, sai wani kawai ya cire ₦1000, ya fito da biro da takarda, ce mai shayi, da Allah rubuta min tahiya. In ka rubuta tahiya da wasali, ka ci ₦1000 nan. Sai tsilli tsilli da idanu, sai ce oke, addinin musulunci ne zama abin wasa, matsalan da malamai suke tattaunawa kai ka tsomo bakinka. To mu haka muke, daga malamai suna tattauna matsala ba, ana ci an ga wata ɗauki azumi, to za ka ga da wanda ya san bihim da wanda bai san bihim ba da ya tsoma bakinsa, musamman a social media. Wajen ya ce ai kaza ne, ai kaza ne, kuma wallahi inda za ka ce ya jawo maka ayan ko hadisin, wallahi ba zai iya ba.
To mu sani addinin Musulunci ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. Idan ka yadda yau ɗin nan ba za ka karanta kawai littafin likitoci da ake fede mutane, ka ce za ka je babban asibiti ba certificate ba komai, bai kai karatu a gurin kowa ba, ka je ka fede, to wallahi hatsarin fassara Alkur'ani baka da ilimin, wallahi ya fi hatsarin ka fede mutum baka da ilimin. Don maganan Allah ne, baka faɗa yadda Allah ya ce a faɗa ba. Idan haka ya kamata mu kiyaye. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya ja bakinsa ya shiru. Ilimi ba abun wasa ba ne. Ba zai yiwu ni da na kwana cikin ƙwarƙwata, cikin sanyi, na ci ƙanzo, na bar gidanmu, na yi kaza ne kaza, kai kuma kawai ka ci koyinka da buredinka ka koshi, baka je ko'ina baka zo ka ce ka fassara Alkur'ani, ƙarya kake yi. Ije ka tambayi alarammomi yadda suke haddan Alkur'ani ka gani. Alkur'ani nan su kutum da guda ba haddacewa ba, rubutawa suke yi ma, rubutawa ba suke yi. To ilimin da za ka iya fassara Alkur'ani da hadisai ya fi haddace Alkur'ani wahala. In baka gana haka ba, je ka samu alaramman da ya haddace Alkur'ani ba da ilimin littafi, ya raba maka gado in ya isa, ya raba maka gado in ya isa. Kaga me? Dole sai ya yi ilimin me sanin fassaran Alkur'ani da hadisai. To saboda wannan wahalar ne ba so ya ce shi dan Kur'ani ne zalla. Don haka ya kamata mu san abin da muke faɗi. Kada ka kuskura ka faɗi magana Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, ka ce kuma Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce. Mala ce, li'annaka idza fassarta al-aya ila ma'ana min al-ma'ani faqad shaytan ala Allah annahu arada kaza wa kaza. In ka fassara aya ga ganin damanka, ka ce Allah ne ya ce, to yanzu ko baka ce Allah ba ne ya ce, yanzu malam kaman ka ce Allah ne ya ce. Allah subhanahu wataala kuma ya faɗe ce, "Qul inna ma harama rabbi al-fawahisha," ko Allah ya haramta muku alfasha, ma zakara minha wa ma batan, da albashan da ya bayyana da wanda ya buya, da zina a fili da zina a Facebook, kalle-kallen da bai dace ba a Facebook, Allah ya hana. Kana kalla abin da ba su dace ba a Facebook, Allah ya haramta. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wal ithma," sannan Allah ya haramta muku aikata laifi, bigair wal bagai, da zalunci, bigairi haƙƙin, ba tare da haƙƙin wani da ku kwata ku ba mu wani ba. Allah ce, "Wa an tushriku billahi," sannan Allah ya haramta muku ku haɗa Allah da wani, ma lam yunzil bihi sultana, abin da ba ku da dalili. Allah ce, "Wa an taqulu ala Allahi," sannan kar ku kuskura ku faɗi magana ku ce Allah ne ya faɗi, ma la ta'lamuna, abin da ba ku da ilimi. Malamai suka ce mu duba mu ga hikiman Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya hana shirka, abin da ya biyo baya na ƙarshe din kuma Allah ce kar mu faɗi magana game da Allah ba mu da ilimi. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye harshenanmu faɗin abin da bai dace ba. Ina ga wayannan ayoyin ne ma gaba ɗaya babin ko? Ko akwai hadisai? Akwai hadisi? To ni dai ban ga hadisin a nan sharhin ba. Na? Akwai hadisai da yawa. Na'am. To sai ku ba mu mu duba hadisan. Na'am. Na, ina ga ya shigar da su ne cikin ko littafi. Hadisi na farko, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda. Ƙala ce, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, daga gurin manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, manzo Allah ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir," duk wanda ya imani da Allah da ran lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya ja bakinsa ya shiru. In ka san maganar da zaka faɗi ba alkhairi ba ne, to ka ja bakinka kai shiru. Mala ya ce, wa haza sarihun, Wannan magana ne a fili, fi annahu yanbaghi alla yatakallama illa idza kana al-kalamu al-khair. Kada ka kuskura ka yi magana sai maganan da ya zama alkhairi. Wa huwa allazi zaharat al-masala, wanda kuma in ka yi maganan wani maslaha zai bayyana. Wa mata shakka fi zuhuril masala, amma lokacin da kake shakkan cewa in kai maganan nan fa wani maslaha zai bayyana, maslaha ba zai bayyana ba, mala ya ce fala ya takallam, kar ka yi magana. Sai hadisi na biyu a cikin babin, wa an Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi gurin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi ƙara masa yadda, qala ce qultu ya Rasulullah, na ce ya manzon Allah, ayyul muslimuna abdal, a cikin musulmai wasu musulmai da suka bi falala? Qala, sai manzon Allah ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai yan uwansu suka kuɓuta daga harshen sa, ba zai zage su ba, haka ba zai daga hannu ya doke su ba, wa'innan su ne a cikin musulmai masu falala. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗa kan inganci hadisi. A matsayin ka na musulmi, kar ka kuskura ka fitar da harshen ka don ka zagi wani ko ka faɗa masa mummunan magana. In bai yabe maka ba, ranar tashin alkiyama sai Allah subhanahu wataala ya muku hisabi. Sai hadisi na uku a cikin babin, wa an Sahal bin Sa'adin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ce man yarmum lili ma baina lihiyatayhi wa ma baina rijlaihi adamamtu lahu aljanna. Manzo Allah ce duk wanda ya lamunce min tsakanin gemunsa da ƙababuwansa, ni dan lamunce masa aljanna. Bakinka, in ka kiyaye bakinka, ka kiyaye al'auranka, to manzo Allah ce kai dan aljanna ne. Abu mai tsada a yau, a majalisa da a zauna a zagiwa ne, a ci naman wance. Wai matan aure ma a majalisan mazaje ma ba su bar zaginta ba. Wani malami ke ba da labari ya ce a wani majalisa ba ya zo wucewa, kawai wata mata ta zo wucewa, sai wani ya ce wannan matan wane ne? Ai matan wancan. Sai wani ya ce mai aihuwa kama agwagwan nan. Mu duba mu ga a majalisa fa kenan fa ayo ba ake wannan. Matan aure ma ba ta tsira ba, matan aure ma ba ta tsira ba. A majalisar musulmi ake irin wannan. Wallahi ba abin dariya ba ne wannan, abin tausayi ne al'ummar musulmi a yau. Yan sun yi da ita, sun yi da mijinta, a ina za su same ta ta yabe musu? A ina za su sami mijinta ya yabe mata, ya yabe musu? Amma an yi yawa, kowa ya tashi a majalisa, an tashi da ba a ji komai ba. Ballantana mafiya yawan yau majalisunmu, wallahi da aka samu irin wa'innan abubuwan ne. Mafiya yawan majalisunmu, sai za ga yawanci majalisa yanzu, da ga majalisa an koma na rana ne kawai. Saboda majalisan da ko baka tashi don Allah ba za ka tashi don kinna ba. Eh, ko baka tashi don Allah ba za ka tashi don kinna. Wallahi mafiya yawa na samu haka. Eh, akwai wani mai kuɗi yana faɗa min wancan satin, ya ce wallahi yanzu a majalisarsa ba ya zama da daddare. Ya ce a majalisan ku da yake cikin gari ma wajen Jos Road, ya ce min kai malam suna targeting ɗin majalisa ne fa. Sai ka gama zama a majalisa ka same ka, su same ka a ƙofan gida. Kuma duk majalisun a shekarun baya, wallahi tallahi, irin maganganun da ba su dace ba ne wallahi ake yi. Mafiya yawa zai wala ka ga majalisa a irin jihohinmu da suke da majalisu ana faɗin maganganun da suka dace. Kai wani ma lalacewan ya kai al'umman da ka ga majalisar na kallon masallaci, amma za a kira sallah masallacin ba za su bar majalisar zai su yi sallah ba. A'a, sun mai da majalisar wajen sallah, wajen da aka zagi wane, aka ci naman wane, sannan kuma tashi a yi sallah a gurin. Kuma musulmi bai tunanin lahiransa, ba ka tunanin kana barin majalisan ka mutu, me za ka je ka ce ma Allah? Su wanda kai da su din sun yabe maka?
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a matsayinmu na musulmi, ya kamata mu san wannan. In zaman majalisa ya zama ka dole, to ka nemi a majalisa ku kusa littafi a rinka karantar da ku. E, ku sa kawaidi a karantar da ku, a sa hadari a karantar da ku, a sa Bulugul Maram a karantar da ku, ku fa'idantu. Amma wallahi ya fi ma 100% a ce kuna yi da mutane. Don haka ya kamata mu iya bakin ƙoƙari mu gyara. Insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allah, na'am. Wa alaikum assalam.
Kan zalunci na wanda ke tsakanin bawa da bawa.
Na'am.
Sai mutum ya zalunci wani bawa, ya zalunci mutane.
Na'am.
Shin dole sai ya je ya nemi yafiya ko kuma zai tuba tsakaninsa da Allah ko shi kenan?
Ai mun karanta a farkon Kitabu Tauba na wannan littafi, Imamun Nawawi ya ce haƙƙi tsakanin Allah da bawansa akwai shariɗi guda biyu ko? Shi ne me ya yi nadama ga abin da yake aikatawa, sannan ya bar aikata abin ko? In ya tuba Allah zai yafe mishi. Ce amma aiki tsakanin haƙƙi tsakanin bawa da bawa, in ya cika wa'annan sharuɗa guda uku, to yin sai ya je ya nemi hakkin ya yafe mushi. Ina ba ta mun fahimta. Duk wani malamin da zai ce maka ai dan wani ya mutu da hakkin wani, in Allah ya ga dama zai yafe masa, eh, in Allah ya ga dama zai masa, amma Allah bai dora maka kansa haka ba. Ina ba ta mun fahimta. Dole sai mutum ya je ya nemi wannan mai hakkin ya yafe mushi. Na wannan shine. Wa alaikum assalam.
Kallace-kallace.
Na?
Maganan kallace-kallace.
Na'am.
Facebook da kai magana.
Na'am.
Kuma kan hanya ma kana tafiya za ka iya kallon haramun nan.
Na'am. Wannan idan ya zama ka bayan da ka iya, ya zama ka larura bayan da ka iya, ka fito daga gida sai ka ga wata tsirara. Wannan gani na so ɗayan ba wani laifi tun da ba da son gaba ne, amma da ka sake gani ne, to shi ne da ba rubuta maka laifi kuma. Eh, dan kallo sai dai wannan ba wani matsala, amma ka zira idanunka kuri, ka san wasu an ce kallo guda ɗaya ba laifi, sai ya zira ido ya ki ɗagawa. A'a. Ka san mutane. Na ba da mun fahimta. Allah shi kare mu. Wa alaikum assalam.
Tambaya nan shi kaman wani ne ya ce ya zai roƙe ni abu.
Na'am.
Ce wani ne yana da bukatan abu a wajena.
Na'am.
Sai ya ce dan mamanka.
Na'am. Na'am.
Sai ni kuma na ce mishi a'a, ka ce min dan Allah zan iya baka.
Eh, na'am. Na'am. Wannan dama abin da ake so kenan, duk abin da zaka bar ka bayar dan Allah. Shi wanda zai roƙe ka abu ce don Allah ina neman taimakon ka kaza, ba dan mamanka ba. Eh. Ina fatan mun fahimta, wannan shine daidai. A baka dan Allah. Ina fatan fahimta, wannan shine daidai. Sannan duk wanda ya bayar dan Allah kuma, in dai ya bayar din dan Allah ne, Allah zai sakamta masa da aljanna. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.